Rijiyar Lemo, Kurna Tudun Bojuwa, Kurna Babban Layi, Kurna Makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya, ina zuwa Sabon Titi ma. Fito, fito. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko, yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own.
A'a, ni ba ni da kuɗi ne, a maleji zan ɗau.
Mata Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci.
Ina, ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke kina babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shi ne inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryan kishi ne Karin kumallo na ba na aikin komai, ganin ki shine abinci na. Ko a aljanna ke za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Safina. Safina. Haba Safina. Ya yau na ga gaba ɗaya kin canza, me yake faruwa ne?
Wallahi wani irin 'yan kama tashar nan tsautsayi na waya ya hau ni daga daren jiya zuwa yanzu, wallahi turo min saƙonni 33.
33?
33.
33.
Yanzu ma gashi wannan ma na 34 nan shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi waye wannan?
Wallahi ban san wane ne ba.
To Safina, me zai hana ki duba saƙon shi ko sau ɗaya ne saboda ki ga da me ya zo?
Ya za a yi yanzu ya ɓata lokaci na karanta saƙon da bai da amfani da ban san wane ne ba.
To ai ya kamata ki kula shi saboda ki san me ya zo da shi, ko ba haka ba ne Safina?
Mutsiyaci ne ma wannan.
Ko dai mantuwa kika yi, mantuwan da kika saba?
Ba mantuwa ne ba, yanzu nake tunanin ma ina ya san sunana.
To ai samun ya samu namban ki ma ballantana sunanki. Sunanki zai iya yiwuwa ko ta Truecaller ya samu ai ko?
To shi kenan zan duba amma fa kin san me? Wallahi ba na son na karanta saƙon kuma ya zo ya ɓata min rai, raina gaba ɗaya ya ɓata shi ya saka.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Wai me yake faruwa ne? Naga kin shigo ranki a ɓace.
Boyayyen masoyi.
Ba komai, mama.
Ba komai? To shi kenan, ba komai. Ki je ki sallah, ga abincin ki can a kicin.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Gaye zan ce ko kuma ɗan Alhaji. Me kake buƙata? Oh, ko ni kake buƙata ne? Oh, sorry. Hi Gaye. Suna na Salma, haɗaɗɗiyar cika kuma 'yar ƙwalisa. In zauna ko in yi gaba? Na haɗu fa, duk maza roshin suke a kaina. Haɗuwarka da ajinka shi ya kawo ni zuwa gare ka. Kakka dizga ni, duk gurin nan kallonmu suke yi. Allah ya wadaran naka ya lalace. Sai magana nake yayi mun banza, wataƙila ma kurma ne, aikin banza aikin wofi.
Eh, ɓoyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili? Idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci. In an yo rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi.
Idanu ba su yin bacci indai soyayya su kai shauƙi, numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki. So a cikin zukata in yi tasiri akwai ƙuna. Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
So shauƙin zuci ne, kuma li'irabi ne da nake jin sa a kullum da kowace rana.
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
So yana kama da kyakkyawan murmushi, a wani lokacin tamkar waƙa yake mai ratsa zuciya da
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Sanki ya mayar da ni ƙaƙƙarfa, ya sa ina jin sonki a dukkanin zuciyata da jikina da kuma ruhina.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ba zan gushe ba sai na sanar da ke ina ƙaunarki kamar yadda sonki yake a cikin raina. Kamar yadda ba na iyawa da kaina tun kamun idanuwana su haɗu da jinki.
Safina kenan. Abin naki yana ƙara bani mamaki sosai sosai. Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba ballantana ma ki gan shi. Amma gaba ɗaya saƙo gaba ɗaya ya gama mamaye miki zuciya. Kin rikici akan soyayyar shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
To me zai hana ki nemi ku haɗu kawai?
Kai, kamar kin shiga zuciyata abin da nake tunani kamar na rubuta mishi. Ya ce za mu haɗu ranar Lahadi a White Park.
Ban gane za ku haɗu ba. Ku rasa inda za ku haɗu sai a makaranta, me zai hana ba zai je gidanku ba?
To, kika sani ko dan ban bashi damar ya zo ya same ni a gida ba ne?
To ni dai ina ƙara ja miki kunne, kin san dai abin ana buƙatan taka tsantsan ko?
Haka ne, kin san rayuwa dole abin da kake tunani ba shine yake zuwan maka.
Haka ne. Yanzu fa zuwa zaki ko?
Zuwa zan yi mana, me zai hana ni wanda na daɗe ina so mu haɗu, yanzu gashi ya bani damar mu haɗu zan je.
Lallai Safina abin naki babba ne. Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Cikin bikin cinye mana biskit.
Wannan wace irin kwalliya ce kike yi? Ban taɓa gani za ki makaranta kin wannan kwalliya ba, ko dai gidan biki za ki?
Ai kuwa dai makaranta za ni. Kawai dai yau na yi sha'awar mai ɗan ɗasa ado.
Ko dai an samo min sarki ne a makaranta?
Ai da na samu ke ce wacce za ki fara sani.
Gaskiya ne, kuma kin samu ba laifi ba ne, tunda yanzu daf kike da gama makaranta. Ya kamata ki fito da mijin maki aure ni ma in huta.
To shi kenan mama kike ma addu'a Allah ya bani miji na gari.
Na nan ina addu'a Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Kuma yau fa kamar ba makaranta ba sai.
Eh, ai zan karɓo timetable kuma akwai malamin da yake so ya covering shine sai ya ce kowa sai ya zo makaranta yau.
To shi kenan. Allah ya tsare.
Boyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci, in an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace.
Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi. Idanu ba su yin bacci in dai soyayya su kai shauƙi. Numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki. So a cikin zukata.
Assalamu alaikum. Baiwan Allah, da alama wani kike nema kuma bai zo ba ko?
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
Me kike nufi?
Ba abin da nake nufi, ka je ka yi damuwa ka nima ne tawa.
Taki ce na ganta a fili sai sana ta son zuwan taimaka.
To kuma shine sai aka ce maka kowa sai ya fita daga cikin damuwa?
A wace damuwa nake?
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryan kishi ne karin kumallo na. Ba na aikin komai ganin kishi ne abinci na. Ko a aljanna ke za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ni da ke ce za na zauna, ke za ki zamto uwar gidana. Wanda zai raba ni da ke, za ya kasa bacci, ko ba takobi za na sanya mashi. Ni zan iya komai akan ki ina da kishi. Ke ce sarauniyata, cikar farin cikina.
Eh, mai yasa masoyi kake azabtar da ni a kullum? In na so ganin ka baka zuwa bakin ciki ka sami. Rayuwa akwai buri, waye zai cika min? In ban ganka ba mutuwa, dole za ta cin min. Ka daure na ganka ko da so ɗaya ne za.
Ɗaya ne za ka zo min.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Abin da nake tsammani shine yake baki je makaranta ba. In ko kin je makaranta, to zuwa ne wannan na musamman ko kuma haɗuwa ta musamman.
Ba komai mama, wai to me kike nufi?
A matsayina na mahaifiyarki kuma wacce muke tare da ke a cikin gidan nan, bai kamata a ce kin ɓoye min komai ba. Ko me yake faruwa ya kamata in sani. Amma in kin ce ba za ki gaya min ba shikenan sai in haƙura. Idan ta yi wari na ji.
Haka ne gaskiya mun fara magana da wani saurayi mun yi da shi. Sai dai kuma.
Sai dai kuma me?
Sai dai kuma ba mu taɓa haɗuwa ba, amma dai muna saƙo da shi kuma muna waya. Ina son shi yana so na. Mama? Duba-duba me ke yi?
Ina dubawa ne littafin da ke gama karanta min na soyayya. Don wannan labarin ya kama da hikayar soyayya irin ta 'ya'yan zamani.
Wannan ba littafi ba ne, zahiri ne. Muna waya ma da shi, yau dama muka yi za mu haɗu da shi kuma Allah bai yi ba.
Lalle 'ya'yan zamani kun iya mafarki. Mafarkin ma kuma a farke. To in ba mafarki a farke ba kin taɓa ji tun da kike a duniya? An taɓa soyayya da mutumin da baka san shi ba bai san ka ba? Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Mutum ne mama.
To, abin da zan gaya miki, wannan wasan da kike, ki ajiye shi. Saboda lokacin aurenki idan ya yi, abbanki ba zai taɓa ƙara miki lokaci ba. In kin fito da miji, mu aurar da ke. In baki fito da miji ba, ya ɗauki duk wanda yake so ya aurar da ke. Saboda haka gwanda ma in gaya miki ki san abin da kike ciki.
Insha Allah ma hakan ba za ta faru ba.
To ni dai na faɗa miki kin ji dai abin da na
Hello?
Ina so ki sani, zuciyata ta raunana wajen yadda zan yi amfani da kalaman da zan baki haƙuri. Amma ina so ki sani mai haƙuri baya taɓa rasa riba a rayuwarsa. Ina ƙara mai baki haƙuri a kan rashin haɗuwar mu da ba mu yi da ke ba. Tabbas ina so ki sani za mu haɗu nan gaba.
Yaushe ne nan gaba? Ni fa ina tsoron na mallaka wa zuciyata abin da ban san shi ba.
Ko kaɗan. Ina so ki sani wannan dahir kika mallaka a rayuwarki. Ba za ki taɓa yin nadama ba in dai har kika yi hakan.
Ni ma ina fatan haka.
Hakan ne ma nake fata a gare ki. Ki tsammayi wannan farin watan naki wanda zai ƙara haskaka miki fuskarki da kuma zuciyarki.
To, na gode.
Wai yaushe ne zai fito fili idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci. In an yo rashin sa a sai wata ran ta saka ka yin ƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida
Safina, dama saƙo ne mahaifinki ya ce in gaya miki. Kina da wanda kike so ki fito da shi mu maki aure ke ma ki huta ki tafi gidan mijinki. Ko?
Ai kuwa dai mama nesa ta zo kusa. Tunda na samu wanda nake so.
Kai madalla, ma Safiya ba ki da kunya.
Ki kalli idona ki ce wai kin samu wanda kike so. Ka 'ya'yan zamani. Sai a hankali, a ina yake?
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
A'a. Kun haɗu ne?
Har yanzu dai ba mu haɗu ba.
Gaskiya Safina, ki canja tunani. Wani irin abu ne wannan? Za ki kama gaibu. Wannan ba magana ba ce ba. Ya za ki hau kan abin da ba shi? To wannan ba magana ba ce, ki canja tunani gaskiya.
Ɓoyayyen masoyi, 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 yaushe so zai bayyana in ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Duk da so aljani ne da kan iya ratsa cikin mutane, ya shiga cikin mutane, ya kutsa, ya je ya yaye maka suturarka, ya shiga cikin zuciyar wanda yake so. Amma na yi mamakin yadda aka kika faɗa cikin soyayyar wanda da baki taɓa gani ba, baki ma san shi ba.
Ƙwarai kuwa, ni ma mamakin da nake yi kenan.
Mamaki? Tunani? Tabbas lallai kuwa kina cikin matsala. Banda mamaki ma har da tunani.
In ba wannan ba ma Fadila. A gida ne an ce tun da karatu ya zo ƙarshe, in fito da miji.
Da alamu ai na san boyayyen masoyi zaki fito da shi ko?
Sosai ma.
Wani tunani na yi yanzu yanzu ne. A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi. Sai dai idan gangar jikina ta guje shi saboda kula da lafiyarta.
To shikenan, ki kira shi ki gaya mai halin da ake ciki.
Abin da zai yi kenan, amma bari mu fito daga class zan kirawo shi. Mu tafi.
Kin ga lokaci ya ƙure.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Mama, dan Allah ku ƙara haƙuri, ya ce in ƙara mishi lokaci kaɗan zai zo insha Allah.
Kai, amma ni wannan al'amari na yarinyar nan daban dariya yake wallahi. Ke, wannan abin naki sai ka ce mafarki? Da Allah ki maimaita min don in tabbatar da cewa da ni da ke duk ba mafarki muke ba. Ina ake wannan irin soyayya? Ki ce kina son mutum ba tare da kin san wane ne shi ba.
Akwai wanda nake matuƙar so, yana so na ina son shi, mun shaƙu da shi, sai dai.
Sai dai me?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
To yanzu ke dan Allah dan Annabi in banda abinki ki riƙa soyayya da abin da baki sani ba. Ai ya kamata a ce ko da aljani ne ki san wani irin aljani ne. Eh?
Haka ne ma nake tsammani.
To, yau dai in faɗi sunan naki Safina. Ai ya kamata ki gaya min ko wane ne wannan.
Mama, dan Allah ku yi haƙuri ku ƙara min lokaci.
To ai lokaci har yanzu a cikinsa kike. Illa iyaka dai kawai idan na ga za ki ɓata min lokaci, ina tabbatar miki da cewar zan miki zaɓi ne da kaina zan ɗauko wanda zan baki shi.
Insha Allah ma hakan ba ta faru ba.
To, Allah ya sa. Tashi ki.
Ɓoyayyen masoyi yaushe so zai bayyana in ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Kin taɓa ganin soyayya baka san mutum ba?
Safina. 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 Haba Safina. Kada ki dawwamar da kanki cikin tunani yanzu. Ki fara rainon zuciyanki, sa ma zuciyanki ruwan sanyi, Safina.
Duk da na san abin da yake damun ki.
Haka ne, sai dai ki taya ni da addu'a. Amma lokacin da iyayena suka iban min ya ƙare. Ni kaina na san sun yi min uzuri. Sai dai shi kuma kullum cewa yake in ƙara haƙuri. Gashi zuciyata kullum samawa soyayyar shi masauki take. Yanzu Fadila ya zan yi? Na fara ɗaukan zafi.
Abin da na gaya miki shi zaki yi. Ki ƙara haƙuri, ki fara tarairayan zuciyanki ta yi sanyi. Idan ya zo, kin ga ya same ki a daidai. Idan kuma bai zo ba, sai kin ga shikenan zuciyanki ta yi sanyi, ko ba haka ba ne?
Haka ne, na gode ƙawata.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Ka san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Na tambaya ai da safe sai take ce min har kin fita kin tafi makaranta. A sha nan da sati 2 mai zuwa, ƙarshen wannan watan kenan. Kina ji na?
Eh.
Shine lokacin da na ɗaukan miki na ƙarshe akan ki fito da wannan ɓoyayyen masoyin naki. Idan kuma har baki fito da shi ba, to ranar 1 ga wata akwai yaro Adamu, kin san shi zai zo. Domin ni na gaji da wannan zancen naku. Don haka 1 ga wata idan Adamu ya zo sai ku fita daga batun wannan ɓoyayyen masoyin naki. Kin yi shiru baki ce komai ba.
Tom Daddy, Allah ya kai mu.
Amin, Allah ya miki albarka. In kin shiga kira mun babaki.
Yaushe so zai bayyana in ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Wa'adin da iyayena suka iban min ya ƙare. Ya Allah, ina roƙonka ka kawo min ɗina. Allah ka sanyaya min zuciyata, ka zaɓa min mafi alkhairi, ka haskaka min rayuwata.
Ina fatan zuciyar masoyiyata za ta haskaka saboda jin daɗin wannan daddaɗan sautin. Idan hakan ya faru, zan kasance a cikin farin ciki na wannan farin cikin da na kasance a ciki. Idan hakan ya faru, zan ƙara farin ciki akan farin cikin da nake ciki yanzu.
Eh, ɓoyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci, in an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace, ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta, rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta, boyayyen masoyi.
Wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi. Idanu ba su yin bacci indai soyayya su kai shauƙi. Numfashin masoyi ya
Fadila.
Na'am Safina.
Ruwa yana so ya ƙare wa ɗan kada.
To ai ko yanzu ne ma ruwa zai ƙara malalowa cikin kogin saboda ya samu damar yin ambaliya a cikin ruwan. Ya samu damar yin wanka da kyau.
Daman ke na riga da na fuskance ki ba san soyayya ta kike yi da Din ba.
Ta yaya za a yi na goyi bayan ki yi soyayya da ɓoyayyen masoyi, masoyin da baki san shi ba, masoyin da baki taɓa ganin shi ba, ido ba zai iya nuna shi ya ce gashi nan ba, sai dai wasu baƙaƙen kalamansa na soyayya da yake tura miki. Safina, ina so in baki shawara, ki nutsu ki san abin da kike yi Safina. Mutumin nan baki sani ba, aljani ne, iska ne, dujal ne, ido bai taɓa ganin sa ba Safina, amma kin makale masa. Safina, to ki nutsu, ki zaɓan mawa rayuwarki, ki tsaya ki cire ma rayuwarki baɗini da zahiri. Ina gaya miki, idan ba haka ba kuma za ki je ki jefa rayuwar cikin baɗin baɗi.
Amma ki sani ba zan daina son shi ba. Son shi ma yanzu na fara.
Ba cewa ne ki cire shi ba, jingine shi na ciki, saboda ki zaɓan mawa kanki zahirin da iyayenki suka zaɓan miki.
To ba zan iya ba.
To ai dole, dole ki yi abin da aka ci.
To waye zai sa ni dole?
A'a. Iyayenki mana sannan kuma da zuciyarki, saboda kin fi kowa sanin cewa iyayenki sun fi son ki fiye da kowa a duniyan nan. Ita kuma zuciyarki za ta ɗora ki ne akan abubuwan da ba haka ba. Don haka dole ki sarrafa ta, ki bi ta ta yadda ya kamata ki nuna mata cewa abin ba take ƙoƙarin koya miki ba haka ba ne.
To shikenan na ji.
Kin ganni nan. Na bar ki lafiya sannan kuma cikin ƙoshin lafiya da salama.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
Ai dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya miki.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana ƙarfen kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen Ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen Ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen Ƙafa.
Ta buga mana zuciyar.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen Ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki?
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen Ƙafa.